Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkan ku da wannan lokaci. Kamar yadda na muku bayani cewar a cikin description za ka iya ka kare kanka daga ainihin dukkan wani hackers da yake tare da kai, kuma za ka iya kai maganin sa ka ta ina ne yake shigar ka. Amma in kana so gaskiya kai maganin hackers, kai protecting din kanka da cewar kai kiyaye kanka, kai protecting cewar kan wani hacking ya ainihin bibiye ka ko kuma a nemi information ta kai, to lallai ka kasance da ni a cikin wannan bidiyon. Insha Allah zan koya maka ta yaya za ka yi kai protecting ɗin kanka. Wato haka wasu masu ilimi ne wanda sun riga sun ilimantu. Dan ka samu da in ka same su, za su neme ka, su nemi bayananka. Bayan sun nemi bayanai akan ka, kuma kai baka san ta yaya za ka yi ka kare kanka ba. In sun riga sun nemi bayanai akan ka, to kai kuma in baka san ta yaya za ka yi ka kare kanka ba, in dai har ka bi na cikin wannan bidiyon, zan fara nuna maka mataki na farko da za ka fara ɗauka a lokacin da kai fuskanci ana bibiyar ka ko kuma ana neman wani information a kanka. To don haka dai ka bi na cikin wannan bidiyon, insha Allah zan koya maka ta yaya za a yi ka ainihin protecting ɗin kanka daga haka da suke bibiyar ka.
Suna so.
Don haka kafin mu shiga cikin wannan bidiyon, dan Allah ina da roƙon ku da ku yi min subscribing, sannan ku yi min sharing ɗin wannan bidiyon saboda kowa ya amfana. Ina da buƙatar ku yi min sharing ɗin wannan bidiyon. Idan kun yi min sharing ɗin wannan bidiyon, insha Allah zai bani ƙwarin gwiwa da zan ci gaba da kawo muku bidiyon da za ku amfana a Arewa Kwamfuta. Wato wannan bidiyon zan wallafa shi ne game da mutane da sun ɓaci, ana yawan zaluntar su a waya da shauran abubuwan da suka kamata. To don haka yanzu za mu yi ƙoƙari za mu shiga cikin bidiyo nuna maka ta yaya za ka kai protecting ɗin kanka kamar haka. Kamar yadda nake maka bayani, ka ga wayannan mutane, wayannan su aka kira da ethical hackers, sun riga da sun ilimantu, a duk inda kake tunani sun wuce gurin. To idan haka kana so ka kare kanka da su, lallai kasance da ni a cikin wannan bidiyon. Insha Allah za ka gane ta ina suke bibiyar ka, kuma za ka iya kai maganin su. Don haka za mu fara bidiyo kamar haka, ka bi ni zuwa har ƙarshen bidiyo. Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkan ku da wannan lokaci, da fatan kun tashi lafiya. Kawai duba da aka yi, mutane sukan iya amfani da waya har ya yau ba su san wasu abubuwa akan waya sosai ba. Da yawa mutane suka iya ɗaukan maka waya kawai sai su kama amfani da shi, kai kuma kai baka san me dalili ba. Ha kawai sai a kama bibiyar ka, ko kuma mutum ya kama binciken ga, ma'ana ya kama bibiyar ka, yana ta faman bibiyar ka, kai baka san ana ta bibiyar ka ba. To yau insha Allah zan koya maka ya ake ana gane ana bibiya ta a waya, kuma da ina da ina mutane suke shiga a wayata. Duba da aka yi dai mutane za su ga akwai wani guri da na shiga a wayata gashi, kuma kai ma a wayarka akwai shi, a Android ɗinka akwai shi, amma baka san ta za ka shiga ba, kuma ta abin yake kasancewa. Biyo na cikin wannan bidiyon, insha Allah zan nuna muku ya abin yake kasancewa. Kada ku manta kuna AAK One Hand Engineering Arewa Computer. Dan Allah da bako wanda yake shiga cikin wannan channel tawa wanda bai riga da ya subscribe ba, ina da buƙatar don Allah ya taimaka ya mu subscribing, sannan a taimaka mun sharing din wannan bidiyon da like, shi zai ƙara min ƙwarin gwiwa kawo muku wasu bidiyo masu amfani. A cikin wannan bidiyon insha Allah zan koya maka yadda idan anonymous suna bibiyar ka, ma'ana idan haka suna bibiyar ka, ko kuma akwai masu karɓan maka ko bayan ka ajiye su ɗauka su yi maka taɓe, za ka yi maganin su, kuma za ka san cewar ta ina suke bibiyar ka, kuma za ka san ta ina ne ake tattaɓa maka wayarka. A lokacin da ka ajiye wayarka kake ta expecting din ana bibiyar ka ko kuma ana karɓan ma waya ana ma amfani da shi, to akwai wasu muhimman code da zan ɗauka in baka. Idan ka je inda phone dialing call yake naka, ka zo ka danna *#*#4636 #*#*, kawai wayarka ta buɗe maka haka. Wait, akwai lokacin da za ga na farko ran maka wata ma za ga inda aka rubuta maka device and information. Nan gurin shine device and information, sannan kuma akwai use status, sannan akwai WiFi information. So a lokacin da kasancewar kana so ka san menene bayanai akan wayarka, to inda ya kamata ka shiga, za ka zo ka shiga daidai inda aka rubuta maka aka rubuta device information. To a lokacin da ka shiga device information, a nan ne za ka iya gane waya na wani irin waya ne, kuma sannan za ka iya neman bayanai akan wayarka. Dole yanzu kana so kai hacking din ko wata waya ko wani abu, sai ka san bayanai akan ta, ko kuma ka samu alaka ko ka samu access da ita. To ta nan idan haka suka samu ainihin device information naka, suka samu bayanai akan wayarka, suka samu wasu abubuwa da suka samu suka makale a wayarka, za su iya yi maka abin da baka taɓa tunani ba. So abin da nake so nuna maka a nan gurin ba, a nan gurin nan device information is very important. Kaga dai lokacin da aka ce maka ga inda IMEI number naka yake, ga phone number, ga current network MTN nake amfani da shi, sannan kuma akwai single static, gashi nan kamar irin SIM nawa kake amfani da shi. Idan mai sauraron bidiyo ba da kyau, za ga idan da SIM card ne, za ta nuna ma ainihin SIM nawa kake amfani da shi.
Kuma wanne ne yana aiki ko baya aiki. So kaga ga MTN yana aiki, sannan ga single status da sauran kuma a building number da sauran voice service and insert. Sannan akwai data da commenting, akwai balloon network tapping and little da sauransu dai. Akwai abubuwan da baka san amfanin su ba. Insha Allahu zan nuna maka amfanin wannan abubuwa, kuma nuna maka rashin amfanin su, kuma da sakaci da muke da ana ainihin hacking din wayoyinmu ba mu sani ba. To insha Allah a cikin wannan bidiyon zan nuna maka. So kaga a nan gurin akwai inda aka rubuta call information. Wato a nan gurin call information zaka iya gane da lokacin da aka yi amfani da wayar, zaka iya gane. Akwai kuma cellular information. Akwai abubuwa da dama a cikin gurin. In ka za ka nutsu, za ka fuskanci abubuwa da yawa. To insha Allah zan ɗau kaɗan daga cikin su na nuna muku amfanin su. Bara mu je mu ɗauki amfanin idan an ɗauka min waya ana amfani da shi, ta yaya zan iya gane? A lokacin da ka zo daidai gurin da aka rubuta use status nan, za ka zo ka clicking ɗin shi, za ka clicking ɗin shi kamar haka. Idan ka zo kamar haka shiga, za ka shige shi. In kai click, kana shiga kamar haka, zai nuna maka da me da me aka shiga a wayarka, kuma me da me aka yi. So idan ka zo da kyau a nan gurin, gashi ta yi min list ɗin abin da aka yi amfani da su a wayana daga wannan satin har zuwa a sati na sama da ya wuce. Ok, farko ta ce min application list time used. Gashi ta gaya min application da aka yi amfani da shi a nan gurin. Sai ta ce min mai YouTube. YouTube ne the last application ɗin da mutum ya yi amfani da wannan wayas, ya riga ya ɗauka da ya yi amfani da shi. Ka gani, ta ce maka YouTube. Ka gani dai gurin ba? So an yi amfani da shi June a 30 ga watan ɗaya kenan, ga watan bakwai kenan. To ta riga ta gaya mun, in kana so ka gane me information a ciki, zaka iya gane me da me ma aka bude. Zaka iya bude aka san me. Sannan kuma zaka iya baka amfani da WhatsApp, sannan ya zaka yi amfani da KineMaster, aka kuma amfani da galleries na an bude mun shi kenan. Ta yaya haka ke kasancewa? A lokacin da kake expecting ka zo ka da wayar ka, wani ya taba ma ita, ko kuma a yana da dragging cewa bai taba ma waya ba. To kai ka san me ka bude. A lokacin da ka san iya inda ka bude, sai ka zo kai clicking din haka. Ko da kai na tunanin ya bude ma wani guri inda baka so, sai ka dialing star hash star hash 46 36, sai ka sa hash star hash star. Waya ka idan ka bude haka, kana danna ta haka, ka sa star hash star, za ta bude maka device and information, using status and wifi information. So a lokacin da haka kuma suke ƙoƙarin su je ka, lallai suna neman bayanai a wayarka, su san wasu abubuwa tare da kai. Idan suka a daidai inda kaga akwai wifi information, wani kan iya amfani da wifi, wani kuma a'a, ba wifi yake amfani da shi ba, yana amfani da normal network nashi ne. So a lokacin da suka shiga daidai inda aka rubuta wifi, sorry, daidai inda aka rubuta wifi IP ɗin nan, wato dole in ana so a yi hacking din wayarka, akwai wasu abubuwa da a haka suke da buƙata su samu su jonu ko su tura maka wannan link. A lokacin da suka tura maka da wani link, bayan sun tura maka da wannan link din, ka riga da kayi a clicking, ko kuma ka riga da ka shiga wannan link din, to su lokacin wayar su za ta iya jonuwa da wayar ka. Bayan ta riga ta jonu da wayar ka, so za su iya samu su shiga wayanka har su yi maka abin da duk ma baka taba tunani ba. To a nan gurin idan sun shiga, akwai IP address naka. Idan sun samu IP na status na address naka, sun samu komai naka, za su iya su maka aika aika a ciki. So a lokacin da kasancewar wayannan mutanen suna bibiyar ka, to kai kuma akwai yadda za ka yi. Ka san cewar da sun riga da sun yi kuma suna bibiyar ka, to in kana so ka ainihin refresh din wannan abin, ta yaya za ka yi? Wato nan gurin gagan da aka ce refresh, kawai kana zuwa a lokacin da ka san ga sunan suna bibiyar ka, misali sun MAC address naka. Misali idan ka lura kyau, bari in maka watermark. Ka ga gashi nan gun lokacin da hackers ya hacking ɗinka, ka san ya riga da ya hacking ɗinka, ga IP address naka da ya samu, ga sauran information naka da ya samu. To kai kuma a lokacin baka san ta yaya za ka yi kai ainihin ƙoƙarin ka kubuce daga hannunsa ba. Ma'ana yana ta bibiyar kai, yana so ya maka wani abu, ko kuma ya riga da ya hacking ɗin wannan waya taka, kafin ka wargi ko kuma kai wani abu zai iya maka aiki. To kana zuwa, abin da nake so da kai, abin da ya kamata kai a wayarka, kana fuskanta haka, sai ka dial star hash star hash 36, sorry, 46 36, sai ka sa hash star hash star. Wayan kana nuna maka haka, abin da ya kamata ka yi just sai ka zo daidai inda aka rubuta wifi information.
So dukkan wani WiFi information haka da kan da ka riga kai connecting, so ya riga da ya connecting, sai ka zo daidai inda aka rubuta nan gurin a WiFi status ne, ka taba. So a nan gurin zai zo nuna maka ainihin IP inda kake amfani da shi, ka gan shi a nan gurin. To kai kuma baka da buƙatar cewar gudu, kana so kai delete discard din wannan mutumin, kare ya ci gaba da maka abu nan, sai ka zo kai a refresh. Kana yin refresh, insha Allah da ka zo kai refresh, kai running, to insha Allah ka riga da ka kubuta daga hannun hackers, sai dai kuma idan ya sake ainihin hacking din wayarka. So duka duka dai a wannan lokacin a nan nake kawo muku wannan bidiyon, nake cewa sai kun ji mu a bidiyo na biyu, ta ya za ka yi kai ainihin zama a kai kubuta daga hannun wayannan mutanen bayan koda ka riga da kai refreshing, dan akwai ethical hackers wanda sun ga sun yi hacking ɗinka, in ba ka cika a namijin gaske ba ko kuma ka san me kake, lallai za ka shiga damuwa. To kamar yadda nake ta nuna maka wannan gurin, insha Allah the next video za mu bayani akan in ka shiga da koda sun riga da sun sake configuration, sun sake nemo ka, kai kuma ta za ka yi ka subuce hai hata hai hata kai da su, ba za su ƙara nemi bibiyar ka ba, kuma ba su iya ainihin kwamushe maka waya ba. Insha Allah za mu dora daga bidiyo na gaba. Ta Allah ku kasance kun mun subscribe, sannan ku mun share ne wannan bidiyon. Arewa Kwamfuta, Arewa Computer signing off.